Sarki Salman na ƙasar Saudiyya ya tattauna da shugaban ƙasar Indonesia Joko Widodo da ke ziyara a Saudiyya kan lamura da dama da suka shafi alaƙoƙi da ke tsakanin ƙasar Saudiyya da Indonesia. Baya ga tattaunawa da suka yi akan siyasar yankin Gabas ta Tsakiya da duniya baki ɗaya. Kazalika shi ma yarima mai jiran gado na Saudiyya Muhammad bin Salman ya gana da shugaban na Indonesia, inda suka tattauna a ɓangarori daban-daban, musamman akan abin da ya shafi zuba jari da harkar makamashi da albarkatun man fetur. Jami'ai da dama daga ɓangarorin ƙasashen biyu ne suka halarci wannan tattaunawa wadda ta gudana a Riyadh, babban birnin ƙasar Saudiyya. Sojojin Najeriya da haɗin gwiwar jandarmomin ƙasar Kamaru sun yi nasarar fatattakan 'yan Boko Haram a wata gwabzawa da suka yi a ƙauyukan Wulgo, Tumbuma, Bukar Maryam, Cikin Gudu da ke kusa da iyakan Najeriya da Kamaru a yankin arewa maso gabas. Wata sanarwa da mai magana da yawun sojojin Najeriya Kanar Sagir Musa ya rattaba hannu a kai ce ta tabbatar da haka. Akalla 'yan Boko Haram 27 ne suka halaka yayin wannan artabu bayan tarin makamai da aka kwato daga hannunsu. Sojojin kuma sun bi sawun wasu 'yan Boko Haram ɗin masu ƙoƙarin arcewa, inda suke dakon su a ƙauyukan garin Gamboru Ngala. Yarima mai jiran gado na Saudiyya ya sami babban lambar yabo ta duniya daga Majalisar Malaman Ƙasar Pakistan akan abin da ya shafi hidima ga Musulunci. Shugaban ƙasar Pakistan Dr. Arif Alvi shine ya mika wannan babbar kyauta da jinjina ga jakadan Saudiyya a Pakistan Nawaf bin Sa'id Al-Maliki, wanda ya wakilci Yarima Muhammad. Taron da ya gudana a birnin Islamabad, tun farko dai shugaban Majalisar Malamai na Pakistan ya gabatar da jawabi akan yadda kwamitin na musamman da suka kafa domin tantance waɗanda aka zaɓa. Manya daga cikin dalilan da aka duba domin ba da wannan kyauta shine hidima ga baƙi masu zuwa aikin hajji da umara a ƙasar Saudiya, da tallafawa ƙasar Pakistan da mutanen Yaman, da gagarumin taimako da ƙasar Pakistan ta samu ƙarƙashin kulawar Yarima bin Salman, da sauran hidindimu da majalisar malaman ta ce Yarima na yi wa musulunci a sassa daban-daban na duniya. Wani babban jami'in hukumar hidindimun makamashi ta duniya Dr. Diran Fawibe ya ce ƙoƙarin da gwamnatin Najeriya ke yi na gano mai tare da tono shi a yankin arewacin Najeriya abu ne mai kyau wanda zai bunƙasa tattalin arzikinta ya kuma ƙara yawan arzikin manta. Jami'in ya ce ƙasashe da dama na faɗaɗa bincike zuwa yankunan da suke tsammanin samun man, don haka Najeriya ta yi daidai a wannan mataki da ta ɗauka. Wasu kuma na ganin dai Najeriya na asarar kuɗaɗe ne wurin tono man da ba a da tabbacinsa a arewa. Sai dai wannan babban jami'i ya ce ƙasashe na ɗaukar shekaru wurin neman mai ta yadda har za a iya ɗebe tsammani, amma daga baya sai a ta bayyana cewa akwai albarkatun man a daskare. Jami'in ya ba da misali daga ƙasashen irin su Ghana, Uganda, Kenya da Mozambique domin ƙarfafa maganarsa. Ministar Kuɗi ta Najeriya Mrs. Zainab Ahmad ta ce gwamnatin Najeriya ba ta da shirin cire tallafin man fetur. Ministar ta bayyana haka ne a birnin Washington DC na ƙasar Amurka lokacin da take jawabi a wurin rufe taron duniya kan tattalin arziki da zuba jari wanda Bankin Duniya da Hukumar Bada Lamuni suka shirya. Ministar ta kasance tare da gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele da ministan kasafin kuɗi da tsare-tsare Udo Udoma. Yayin wannan jawabi, ministar ta ce gwamnatin na duba hanyoyin da za su maye tallafin man fetur ɗin, amma har yanzu bata kai ga samun waɗannan hanyoyi ba. Don haka babu wani shirin a yanzu na janye tallafin man fetur ɗin. Sojojin da suka yi juyin mulki a Sudan sun yi fatali da kiraye-kirayen da wasu 'yan ƙasar ke yi masu zanga-zanga akan cewa a gaggauta miƙa mulki ga hannun farar hula, sannan a gurfanar da hamɓararren shugaban ƙasar ta Sudan Umar al-Bashir a gaban kuliya. A yayin da masu zanga-zanga ke ci gaba da zaman dirshan a hedkwatar sojojin da ke birnin Khartoum, ƙasashen Saudiya da haɗaɗɗen daular Larabawa da ƙasar Bahrain sun jaddada goyon bayan su ga matakan da majalisar sojojin ke ɗauka da bin abubuwa a hankali domin kaucewa ɓarkewar rikici. Kuma tuni dai suka yi alkawarin kai kayan agaji da suka haɗa da man fetur, kayan abinci da magunguna ga jama'ar Sudan domin rage musu raɗaɗin halin matsin rayuwa da suke ciki.